Akwai ƙorafi ɗan Hajiya daga bakin Abdulkadir Ibrahim.
Abdulkadir Ibrahim, mun police kai abin baki magana.
Na'am. Abdulkadir Ibrahim ya kawo ƙorafi ne akan shi yana tuƙa keke napep ne. To yana cikin tuƙa wannan keke napep, sai wata rana ya fito yana aiki zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai wani irin yaran aiki waɗanda ma'aikata da suke duba su, kamar a ce union kenan, 'yan union. Sai ɗaya daga ciki, sai wasu matasa biyu suka ce sun kama shi a ƙarfe 6 na yamma a Apo Bridge. To yana fitowa wai sun kama shi a gurin.
Sun kama shi da cewa
Da suka ce sun kama shi, sai ya ce to shi bai san su ba, su suwaye. Shi wannan Ibrahim ɗin da ya sani a wannan union ɗin nasu, sai ya zo sai ya ce ai ya san wa'annan 'yan VIO ne, saboda haka kar ya damu, bari su yi magana. Suka yi ta yi, suka yi ta yi, wai sai dai ya ba su keken.
VIO ba su da ID card ba, su zo da motansu ba, kuma ba uniform a jikinsu?
Ba ID card, ba Babu. Shi kuma wannan Ibrahim ɗin sai ya ce ai tunda ya san su, ya bar musu keken su je da shi, shi zai bi su. Shi ya ce bai yadda ba, ba zai yadda a tafi da keken ba. Shi Ibrahim ya ce sai lallai ya bar keken su tafi da shi, shi zai bi su, duk abin da ake ciki zai da ya gaya mishi. To yana tsaye zuwa wani lokaci can, sai ga Ibrahim ya dawo, wai ba zai fa iya belin keken nan ba. Sai ya ce kamar ya ba zan iya belin keke ba? Sai ya ce wai ai suna can wani kan roundabout, mu je in ji wai nawa ne a hannunka. Ya ce 20,000, ina da 20,000. To 20,000 ba zai yi belin ba. Ya ce mu je ko nawa ne in ji ina suka min da keke kuma a ina ne. To kuma har sun ruga sun tafi, a cewan shi suka je aka yi ta yawo aka rasa wani roundabout ne suka je. To ana nan ana nan dai.
Kun ga wani rainin hankali. Ibrahim sai ya fito maka da kekenka. Sun tafi da keken?
Ai keke har yau ya tafi har abada.
Ibrahim ne zai fito maka da ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Sunana Abdulkadir Ibrahim.
Abdulkadir Ibrahim.
Eh, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Kai ɗan ina ne?
Na'am?
Kai ɗan ina ne?
Kano, Kunci Local Government.
Kano.
Eh, Kunci Local Government, ƙaramar hukumar Ɗan Jaka.
Wannan lamarin yaushe ya faru?
Watan 2024, watan huɗu, shida da shi.
2024.
Eh.
Watan huɗu.
Shida da shi, kwana 6.
Ina jin kaya abin ya faru.
Ai abin ya faru, ina aiki, muna aiki ma dai kai a Bridge. To sai kasance mun tsaya muna ɗaukar fasinja.
A Apo Bridge.
Eh.
Na lura kaman kana da saurin magana. Amma kada ka dinga warware mana abin yanda za mu gane.
Mun tsaya. Mun tsaya muna ɗaukar fasinja.
Eh.
Mu uku masu Apo Bridge.
A ina, a daidai ina? A Apo Bridge.
Apo Bridge, daidai Apo Bridge.
Eh.
Ina tsaye har ma na
Akwai doka da ta hana a dinga tsayawa a gurin da ka tsaya ɗaukan fasinja?
Na'am?
Akwai dokan da ta hana tsayawa a gurin ɗaukan fasinja?
Eh, domin Allah gurin ba gareji bane ba, bakin hanya ne.
To.
To muna tsaye muna ɗaukar fasinja mu uku. Sai ran ma sun sa mutum uku uku, ni kuma na sa mutum biyu. Kai ban san ta inda mutane suka hito ba, sai na ji ɗaya zuwa riƙe man kulot. Ina kallon shi in ga shi wane ne, sai nan kuma gefe na- Hmm?
Akwai uniform a jikin shi? Akwai uniform a jikin shi?
Komi babu. Gefe na sai na ji an zo an cire ki. Su sun zama su biyu kenan. Wanda ya fara riƙe man kuloti kawai sai ya sabon bugu. Kawai sai na fita muka fara buge-buge da shi.
Ya sa maka mene?
Bugu. Shi wanda ya fara riƙe kuloti.
Ya duke ka.
Ɗaya kuma ya zo cire ki. Wanda ya riƙe kulotin kawai sai ya kama buguna. Yana ya muka fara buge-buge da shi. Wanda ya Yawwa, wanda ya cire ki, sanda zan juya sai na ga ya shiga yana makikiki.
Kai ma kana dukan shi, shi ma yana dukan ka.
Ya na kyala wanda muke faɗa da shi. Sai na dawo na riƙe kulot. Kawai sai ga Ibrahim da gudu. Me yasa kake haka? Aka kake dragging da su officer? Na ce mai su officer ya ce
Shi Ibrahim ɗin nan kuma ka san shi?
Ɗan union, yaron chairman namu ne gaba ɗaya na union.
Yaron ciyaman naku na 'yan keke.
Eh, na union. Sai na ce ka san su ne? Ya ce mai ya san su mana. Na ce mai to su wane ne? Sai ce da ni VIO ne. Ya ce VIO ne? Ce na kalle su. Ka na ce wallahi ban yadda ba, VIO ba ne ba. Ya ce ya san su, in saki. Na ce ba zan saki ba. Muna ta sai ya kasance shi da ba su kwata kwata da suka zo ma ba su yi magana ba. Kawai ɗaya yana riƙe kuloti, ɗaya cire ki he bugu. Shi ya zo ya ce min VIO ne. Na ce VIO ne, ce na kalle su.
Kana ji?
Na'am.
Ka ɗan dinga sassautawa saboda in ba mu fahimci me kake cewa ba, ta ina za mu fahimci abin yanda za mu shiga magana?
Eh, na fahimta.
A kaga ba zan gane ba.
Da ya zo, shi ya zo ya ce man su VIO ne. Su ba su yi magana ba. Yanda na faɗi da suka zo abin da suka yi kenan. Sai na riƙe keken nan, wanda yana ma keke ki yana ki, ni kuma na riƙe kuloti ba zai tafi da keke ba. Ibrahim ya zo ya ce ba su keke. Na ce ba zan ba su ba, ya ce ya san su VIO ne.
To su sauran mutum biyun nan da kuke ɗaukan fasinja fa ba sa a gurin ne?
Su keke na sabo ne, su kuma nasu gaskiya na ƙasa ƙasa da nawa ne. Suna gurin. Amma daga nan dama sun sa mutum biyu biyu.
Sun sa mutum uku uku, ni ina da biyu. Daga nan suka sami ganin Ibrahim din ya zo gurin, ya tunanin kamar ko suka yi tunanin kamar ko tsakaninmu da union ne. Kawai sai suka wuce, ko ya dama ya ɗauki fasinja shi ya wuce. Sai Ibrahim ya sa hannu ya riƙe min hannun da na riƙe kulot. Sai ya ce in saki, ya na saki. Sai ya shiga cikin keken. Ya ce bari karan da mazai biyu sai karɓo keken. Da ce to shikenan. Suka tafi suka miƙe express, ina hangen su sai suka sha kwana. Da suka sha kwana, bayan minti 10 sai ga Ibrahim ya dawo a kafa. Na ce, "Ibrahim, me ke faruwa?" Yake ce man ai shi wallahi bai da kuɗin da zai karɓo man keke. Ya ce baka da kuɗi? Ya ce Tare suka tafi, ya shiga.
Kuma tare suka tafi da su? Har da keke.
Suka zama su uku.
Eh.
Sai na ce baka da kuɗi? Ya ce mai eh. Na ce to mu je, ni yana da kuɗi.
To ɗan dakata ka ji, saboda wasu ma su ɗauki darasi a wannan maganan naka. Ba wata hukuma ko wata dokan ƙasa da ta ce mutum ya kama ka ko ya tafi da wani abin hawanka wanda bai nuna maka shaidan cewa shi yana da wani kaki ko wani matsayi ba ne wanda ya kamata ya tafi da kai. Sannan ba wata doka ko wata hukuma da take da daman da suka rufe ka da duka ma tun a farko. Rufe ka da dukan nan ma da suka yi, idan su VIO ne na gaske ba za su rufe ka da duka ba, ba su da wannan hurumin.
Babu.
Saboda haka mu wani lokaci ba mu san bin doka, shi yasa ba ma mai da hankali don mu san dokokin. Inda ka san dokan kuma ka san wannan ɗin kanka, ya zan ce, right ɗin kanka, da haka ma ba za ta faru ba.
Ƙwarai ma.
Sai kai musu ihu kawai don barayi ne.
Inda banda Ibrahim ma da hakan ba za ta faru ba, dan ba za su ce.
Da Ibrahim ɗin ma ya kaɗa suka masu ihu gaba ɗaya. Da Ibrahim ɗin ma, inda ka sani kenan.
Yawwa.
Da ka san yadda dokan take, da Ibrahim ɗin ma sai ka musu ihu barayi.
Gaskiya ne.
Ina jin ka.
Sai na ce mai mutahi, ni ina da kuɗi. Sai ce kuɗin naka nawa ne? Sai na ce ina da 20,000. Ya ce ma ai dan 20,000 ba ma zai wahalar da kanshi ba, dan ba za su karɓa ba. Sai na ce mai to ko nawa ne mu je akwai. Sai Allah ya kawo abokina mai keke, ya na tada shi muka shiga. Sai muka tafi. Na ce suna na, ya ce sun ce a same su kan kwana. Sai muka tafi da shi muka sha kwana, muka ƙara shan kwana babu. Sai ce sun ce a same su traffic junction na hanyar Area 10. Sai muka je traffic junction, sai muka tadda dama akwai VIO da suke zama a gurin dama ko da wannan lokaci. Muna zuwa gurin sai muka iske VIO, sai muka samu hada ciyaman nashi a gurin dama. Ko ya je ya sasanci ne tsakanin su da wani keken ne ban sani ba. Sai na fara tambaye shi kawai, sai ne wajen ciyaman din ma gaba ɗaya. Sai nake mai bayani.
Ciyaman na suwa?
Ciyaman namu na keken.
Na keke?
Eh, ciyaman din namu, ni da shi Ibrahim ɗin kenan.
Baban shi kenan.
Ciyaman, a shi ciyaman ya ɗauke su kamar matsayin aiki haka.
To.
Sai nake mai bani, kaga an kawo keke na nan? Ya ce man ba a kawo keke na nan ba gaskiya, saboda ya san keken. Sai ya ce amma bari ya tambayi oga. Ya je ya sami oga, ya ce an kawo keke nan da Allah? Ya ce akwai keken da aka wuce da shi zuwa ofis? Ya ce babu. Ya ce to gaskiya ku tafi police station ku duba, in ji Jamilu ciyaman. Sai muka tafi Garki division, muka shiga ciki muka tambaye su, suka ce gaskiya babu keke. Dan mu tabbatar sai na sallame su, na ce dan Allah su ba mu dama mu shiga ciki mu duba. Sai muka shiga ciki muka duba, babu keke. Na kira ciyaman na ce mai mun shiga ciki babu keke nan. Ya ce to mu tafi
Kaga wani yanzu me kai kanka yanzu in muka bakka baka san me ka karasa. Kuka shiga cikin police station kuka duba babu, sai ka kaman ma ka tashi daga bacci.
Muka duba. Sai na kira ciyaman din na ce mai mun shiga ciki har cikin station babu keken nan. Sai ya ce to mu sake mu je na Garki station din. Sai muka je na Garki, muka je har ciki muka duba babu keke. Yana kira ciyaman na gaya mai, ya ce to mu je mu samu a gida da ni da shi Ibrahim. Ya muka je muka samu, sai fara tambaye shi, sai je yana ta mai kame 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 kame. Ya ce mai ciyaman ya ce to ka je, sai na yi bincike zan kira ka. Ya na tafi gida. Sadda dama dare ya yi zuwa lokacin sadda gari zai waye, ciyaman ya kira ne ce in je in same shi. Sai muka tafi ni da abokina muka je muka same shi. Sai yake ce
Ka gani ka ƙara. Kila irin wannan abun ne yasa ya raina ka. Wa'incan ma ba dan keken su tsohuwa bace ba a masa haka ba.
Na bayanta.
Mu dinga daurewa muna zama mutane mana.
Na bayanta.
In ya san cewa haka kake magana sai ya raina ka.
Gaskiya ne.
Shi yasa har ya je ɗauko wasu ɓarayi suka zo suka sace maka keke, dan ɓarayi zan kira su.
Ƙwarai ma kuwa. Sai ciyaman ya ce man in je in samo polisawa a zo A kama yaran nan guda da ya binciken masu su biyu ne. Ya ce man na ga ɗan Musa a gurin nan. Na ce mai na ga ɗan Musa amma bai sa mana baki ba. Ya ce to ya yi bincike, an ce tare suke. Saboda haka in je in nemo polisa a kama su. Na ce to ba dama. Ya na tafi station. Kafin in je station sai ya sake kira na, ya ce ka je? Na ce a'a. Sai ce ka dawo ka ɗauki vigilante. Na ce to ba dama. Sai na koma na ɗauki vigilante, sai na je na samai. Sai ya ce to zai haɗa mu da wanda ya san inda suke kwana, amma shi ba za a je da shi ba saboda kada su ga kamar har haɗin bakin shi. Na ce mai to ba damuwa. Sai ya haɗa mu da wani na Shi ciyaman.
Shi wa ba za a je da shi ba? Eh.
Shi ya san inda suke kwana, amma ni ban sani ba.
Shi Ibrahim fa?
Eh, wajen inda Ibrahim ɗin ke kwana dama zai gaya mana. Sai zai haɗa mu da wanda ya san inda suke kwana, a je a kama su. Shi ba zai je da ba za a je tare da shi ba, kada yaran su gane cewar shi ya sa baki aka kama su. Ya haɗa mu da wanda ya san inda suke kwana. Sai muka je aka kamo yaran, aka fara ajiye su ofis ɗin vigilante, aka yi masu tambayoyi suka ki faɗi. Sai aka tura mu police station na Apo. Da muka je police station na Apo, suka yi mana bincike, suka ji ba wanda Apo bane abin ya faru. Sai suka ce mana Garki ne. Sai muka kira kwamanda na yan banga muka gaya mai. Sai ya ce mu koma mu same shi ofis. Muka sake koma tare da su. Amma a lokacin ma da muka tafi police station din, yayan shi Ibrahim ya bi mu ina okada, mu muna a keke, yana tare mu dan Allah mu tsaya akan cewa Ibrahim, kar ka je ka wahala da kanka, ka gaya masu inda keken nan yake su je su ɗauki keken su, kar ka je ka sa kanka cikin wahala. Ya ce ai shi VIO ne suka kama keke. Kai muka wuce. Muka je station ɗin da suka mana wannan binciken, suka ce ba wanda Apo bane ba.
Ofis ɗin wa kuka je?
Station daga Yawa, daga ofishin vigilante sai suka tura mu police station.
Station.
Police station da muka je sai suka ce mana ba wanda Apo bane ba, gaskiya a Garki ne. Muka ce to shikenan. Sai muka kira chairman muka ga mai, ya ce to ai commander na yan vigilante ya ce to mu koma mu same shi. In muka ƙara koma ofishin vigilante, ya kira mana SAS, ya suka zo suka kwashe mu a mota da ni da su. Da muka je sai muka yi magana da su, muka shirya kuɗin da za su yi mun aiki. Na tura musu, suka ce in kira masu can in sa su ofis.
Kuɗin da za su yi maka mene?
Za su sun ce suka tambaye ni ina da kuɗi, na ce masa ina da kuɗi. Suka ce to in dai ina da kuɗi za su karɓa man, za su bi man haƙƙina, za su kwato man haƙƙina. Na ce masa akwai kuɗi, ba damuwa.
Ibrahim na gurin?
Ibrahim na gurin, an kama su da shi da ɗan Musa wannan wanda aka ce dama hada shi suka zama su su huɗu da wancan baki. Dama chairman, a yadda chairman ɗin ya ce man, ya ce ba abokanan shi sun zo daga Maraba tare ne suka aikata wannan abu. In ji shi chairman da ya bincike kenan.
Ciyaman na ina?
Chairman namu na union na Apo Waru.
Ya sunan ciyaman?
Jamilu chairman.
Jamilu ciyaman.
Jamilu chairman.
Yanzu da kuka je SAS office ka ce?
Eh, sai SAS aka tura SAS suka je suka ɗauko mu a daga ofishin vigilante, suka kai mu gurin, suka kai mu ofishin su. Sai suke tambaya na ina da kuɗi, na ce masa ina da kuɗi. Suka ce to in dai yana da kuɗi za su kwato min haƙƙina. Na ce to ba dama, nawa ne kuɗi? Sai suka ce min 200,000.
200,000?
Eh, na ce
Za ka ba su? Me za a yi da 200,000?
Amma ban ba su 200,000 ba, sai muka shirya a 100,000. Na tura masu.
100,000?
Eh.
Wa ka tura mawa a cikin su?
Alhaji wani ana ce mai Alhaji Abdu, wanda yake man IPO ɗin namu kenan.
Me matsayin shi a wurin?
Gaskiya SAS ɗin ne dai, amma dai ban san matsayin shi a gurin ba, amma IPO ne shi ma.
Kuma sunan shi?
Alhaji, ana ce da shi Abdu.
Abdu.
Na tura mai. Dama tun a lokacin da muka tafi da su sun ce in kira masu ciyaman. In na kira ciyaman sai ce Yawa.
Bar maganan ciyaman. Da ka tura 100,000 sai aka yaya?
Sai suka ɗauki bayani suka rubuta su. A lokacin ma Allah ya kawo ciyaman a gurin, sai suka ce shi ma ciyaman ba su bar shi ba. Shi ma ya rubuta, ya ce masa shi gaskiya ba ruwan shi, amma shi da abokanan shi ne da suka zo daga Maraba suka yi wannan aiki. Aka ce to tunda ai yaranka ne, kana matsayin ciyaman kuma yaranka suka aikata wannan, kai ma ba za mu bakka ba. Sai suka sa shi ya rubuta iya abin da ya sani, ya rubuta. Sai aka sa su a sel. Bayan kwana ɗaya sai aka je belin na ciyaman, yan uwan shi. Ya suka ce ba za a ba da belin ciyaman ba sai an dawo da keken nan. To sai suka dawo suka same ni, yan uwan ciyaman guda biyu, ɗaya ana ce mai Nasiru Nas.
Da ciyaman.
Da Eh.
Da Ibrahim. Da ɗayan wa sunan
Shi ɗayan ɗan Musa da suka bincike, sai suka da na gaya masu bayani, shi a lokacin da aka abin ya faru bai sa baki ba, ga wanda aka sa baki aka tafi da shi, sai aka ce to ba nan za a sake shi. To amma kuma can a binciken ciyaman an ce mai hada shi tare suka tafi, dama tare suka tafi daga
Yanzu a wani matsaya ake ciki?
Matsayin da ake ciki a lokacin da aka je belin ciyaman, ce aka ce ba za a bada belin ciyaman ba sai an dawo da keke. Ciyaman ya ce to, Sai yan uwan ciyaman suka zo suka samu gida, suka ce dan Allah in zo in ba da haɗin kai a buɗo ciyaman, yaran nan an san inda suke, suna nan Maraba, a zo a bi hanyar su. Na ce to ni ba ne na sa a kama ciyaman ba, ta za in sa a buɗe ciyaman?
Su je su samu SAS.
Yawwa, su je su sami can, saboda sun je can ɗan an kore su. Sai suka je can suka ƙara faɗi ma ciyaman, sai ciyaman ya ce to shi zai biya keke.
Ka riƙe haka. Ciyaman ya ce zai biya keke.
Sai ciyaman ya ce to shi zai biya keke. Sai ya ce, sai yan wancan ma suka zo suka samu gida, suka ce man keke na nawa ne? Ya na ce to ai ba nan za mu yi magana ba, sai mun je ofis. Sai muka koma can, aka fito mana ciyaman, muka yi magana da shi, ya ce man nawa keke? Na ce mai to keke ai ban san kuɗin shi ba, tunda yanzu ba yanzu na saye shi ba, ba kuma yanzu zan sai da shi ba. Sai ya ce, na ce amma tunda ka san keken nan, kai ma za ka iya kamanta mai kuɗi.
To shi Ibrahim yana ina da ake
Yana a gurin, yana suna a rufe da suna a gurin.
Okay.
Sai ya ce, na ce tunda ka san keken nan kuma jama'a kama sun san keken nan, ko ku za ku iya kamanta kuɗin keken nan? Sai ya ce ba haka ba ne, in gaya mai. Sai na ce mai abin da to keke na saƙon ɗin sabo ne, ba sabo ba ne ba, amma abin da ake sai da sabon keke naira 3,300,000, amma nawa sakan ɗin sabo ne. In yayi tsada zai yi miliyan 2.5, in yayi sauƙi zai yi miliyan 2. Sai ce nawa ka sai keke? Ina ce yadda na sai keke ba yanzu na sai keke ba, saboda na sai keke 2022 860,000. Sai tambayan wai nawa ka samu bayan ka sai keke? Sai na ce ba ruwanka da abin da na samu. Ya ce man to shi gaskiya 860,000 ɗin nan ita zai ba.
Da ya tambaye ka sai ka ce to ai ya je ya siyo keken ya kawo.
Na ce kawai ba ruwan shi da abin da ya samu, dan in samu na saya dama. Sai ya ce man to shi gaskiya iya abin da zai iya ban kenan 860,000 ɗin nan, idan ba haka ba kuma in ina da abin da zan yi to in yi. Sai na je ne tunani, sai na ga to bawan Allah nan ma ya fi ni ido ko da a wajen hukuma, kai abin da ya kamata in yi haƙuri in karɓa kuɗin nan. Sai na ce mai ba dama ya ba da. Sai muka je muka koma gurin su. Eh, aka ce to a abin nan tunda ya da za a rubuta girman, sai aka rubuta. Yan uwan shi suka ba da hoto, shi ma ya ba da hoton shi. Sai aka tambaye, aka ce kuɗi ba? Sai ya ce kuɗi ai ya samu. Ce kuɗi ya ka samu, yaushe za ka samu? Sai ya ce a ba shi wata 3. Sai na ce mai gaskiya wata 3 ya yi yawa, me zan yi a garin nan, me nake kuma ina da gida a garin nan? Sai ya ce min to ai shi ma kuɗin ba, shi ma yanzu ba zai sai da abin da yake da shi ba, yanzu zai biya ni kuɗi, dole sai dai in bari sai ya samu. Sai muka sasanta a wata 2.
An sa wata biyun ka yadda ya yadda?
Eh, aka yi a girma aka rubuta.
An kawo kuɗin?
Aka rubuta, wata biyun bai yi ba, da aka yi kwana 40. Kawai sai IPO na ake kira na, wai in zo in sami, in zo ofis gobe da safe, ciyaman nawa ya yi karan su. Na ce to Allah ya kai mu. Da yawa shegari da safe sai na je.
Ya yi karan ku a ina?
Ciyaman nawa ya yi karan su IPO ɗin da yake man kes ɗin. Saboda haka gobe da safe in zo, gobe da safe.
A ina ya yi karan, a kotu?
Eh, wai kwaman ofishin DCO ya ce mu, suka ce mu a suka ce mu. Sai suka ce to gobe in zo. Na ce to Allah ya kai mu. Washe gari da safe sai na je tare da abokanai na guda biyu. Sai suka ce ma in jira ciyaman ya zo. Na ce to ba damuwa, ina nan ina jira, ina nan ina jira. Sai ga shi ya zo da shi Ibrahim da yan uwan shi wanda suka sa hannun nan da police guda ɗaya. Sai police yake tambaya na, kai me yake faruwa tsakaninka da ciyaman? Sai na gaya mai komi. Sai ce to ai babu yanda za a yi ciyaman ya biya keke nan tunda ba shi ya sata ba. Na ce to haka Eh.
Ba shi ya sata ba, ya je ya yi rubutu ba a gurin SAS ya ɗauki cewa zai biya a wata 2.
Eh. An yi haka.
To.
Shi ce babu yanda za a yi ciyaman ya biya. Na ce to yanzu za a yi? Ya ce ai lalle sai dai in je ƙungiya ta taimaka man da wani abu. Amma shi ciyaman Eh?
Ka koma gurin SAS? Ka koma gurin SAS?
Muna a cikin ofis ɗin ma.
Cikin ofis ɗin SAS ɗin a nan aka yi wannan?
Cikin ofis ɗin su ma suna gurin. Su ma an kira su gaba ɗayansa suna a gurin. Ni ma ina gurin da yan uwana. Ciyaman yana nan da yan uwan shi tare da Ibrahim. Ce man sai dai in je ƙungiya ta taimaka man da wani abu. Na ce to shi Babu.
Maganan ma biyan keken babu. Yanzu a wace matsaya ake ciki?
Bayan nan da aka baje na koma na same su, na ce to ku yanzu ya za a yi? Suka ce ai su tun da ya kai karan su babu ruwansu, sun cire hannunsu. Na ce to shikenan. Sai na je na sami wani alhaji, na ce da Allah idan yana da hanya ya taimaka mai ga halin da nake ciki. Sai ce man to bari zai abin nan, shi ma akwai wani aminin shi a cikin SAS office, zai kira ni ya haɗa ni da shi. Sai muka je ma tare da alhaji, muka same shi, muka mai bayani, ya rubuta, ya ce 60,000 za a ba shi.
Yanzu dai.
Sai na sake ba shi 60,000, aka sake kama yaro din. Yaron ɗin kwanan shi Eh, shi Ibrahim ɗin.
Eh, shi Ibrahim? Eh.
Kwanan shi ɗaya ma washe gari na gan shi kawai na ta yawo na harkokin shi da kama shi. Matsayin da ake ciki kenan. In na kira shi sai ya ce min wai ya rubuta petition tare da namba na, za a kira namba na daga kwaman. Har yanzu ba kira ba, wajen wata 7.
Wata nawa yanzu da faruwan abin nan?
Abin ya faru tun 2024 watan 6.
Dan Allah, jama'a da kuke cikin ɗakin shirye-shiryen na, sunan abin da aka ma wannan bawan Allah? Rainin hankali.
Rainin hankali, rainin wayo, ai maka sata ƙiri-ƙiri ga ɓarayi an kama su. Wai yanzu dai mun kawo lokacin da ɓarawo ma zai fito ya nuna ɓarawo ne kuma ya dinga tafiya shi inda yake so. Amma za a gyara. Wallahi za mu yi maganinsu. Ai ɓarawo sunan shi ɓarawo.
Ƙwarai ma kuwa.
Sai an dawo lokacin da ta dalilin shirin nan ɓarawo yana tsoro ya fito waje ya sata. Sai an zo lokacin da, kada in yi zagi, maman shi za ta dinga da na sanin haihuwar shi.
Allah ya sanya.
Babanmu Coach Aminu, a ba dan ba shi abin magana. Ina ganin SAS ɗin za mu koma da wannan bawan Allah. Bai kamata ma mu kira kowa ba. Tunda dai yanzu kusan a ofis ɗinsa aka yi wannan alkawarin cewa zai biya shi keken shi. An rubuta takarda a lokacin?
Rubuta.
Kana da kwafi?
Allah ya sa ban karɓi kwafin ɗin ba. Sai na koma sai da Eh, ban karɓa ba.
Ka ce baka karɓi kwafi ba, kar ka ce Allah ya sa baka karɓa ba. Ba Allah ya sa baka karɓa ba.
Wallahi ban karɓa ba.
Sakacinka ne da kai ma.
Ban san haka za ta faru ba. Ai haƙuri na ji.
Wai Allah ya sa. Ba ruwan shi Allah. Kai kama kanka.
Da na zo ne bayani ma mai police ta ce in je in karɓa agilman. Da na je sai suka ce min ai agilman ya ɓace, sai dai in je in sa vigilante su kama wannan ɓarawo wai in kawo shi nan. Saboda da na je na ce daga nan aka turo ni, an ce a bani agilman da photocopy ɗin agilman ɗin nan da aka yi. Suka ce su gaskiya photocopy ɗin nan ya ɓace, sai dai in je in sa vigilante in na san inda yaron yake a kama yaron a zo da shi nan.
Yanzu kuma kana ganin Ibrahim yana yawon shi.
Ibrahim haƙi yana hawa keke lokaci lokaci ma.
Ciyaman kuma yana nan, shi ma yana A ciyaman ɗin shi.
Ciyaman yana nan.
Amma yanzu bari in tambaye ka, bawan Allah.
Ina jin ka.
Wai police ya ce maka ka je ka samu vigilantes kama mutum?
Eh, su sa su ba. Da na ce masu Eh, wai in je in sami vigilante.
Su je kai ka je ka samu vigilante, tsaya mana malam, tsaya.
Na fahimta.
Vigilante su ce police su ce maka ka je da vigilante ku je ku kamo mai laifi ku kawo musu.
Eh, a kawo nan. Tunda Nan, saboda nan ne ake buƙata a girman ɗin wannan agilman.
Nan police station ne?
Wane police ne ya gaya maka wannan magana?
Shi wannan IPO ɗin namu wanda ya Alhaji Abdu.
Me sunan shi? Kana da number shi?
Eh.
Wato 'yan bijilanti su kamo shi su zo da shi nan.
Eh.
Police ɗin da ya kamata su je su kama shi, su da aka yi agreement ɗin a wurinsu, su da suka san shi, ba za su kama shi ba sai vigilante.
Biyu ɗin nan na ƙasa. Duka na shi.
Ka ce sunan shi.
Ai ba kiran shi za mu yi ba.
Ka ce sunan shi.
Ba kiran shi za mu yi ba.
Alhaji. Alhaji kawai na san ana kiran shi da shi.
Alhaji suna ne?
Alhaji Abdu.
Ka taɓa tambayan shi sunan shi na asali bai gaya ma ba?
Ban taɓa tambayar shi sunan shi ba, amma Alhaji Abdu a kawai nashi da ya bani na tura mai a kuɗin nan na gani. Amma Alhaji Alhaji kawai Alhaji ne. To kuma mu da yake ma ina sama da sai dai mu ce ma kawai ranka ya daɗe Alhaji. To amma a account ɗin da ya bayar da na bashi waya da na bashi waya ta ya samu account number shi, na ga Alhaji Abdu Gana a account number na shi wanda na tura mai kuɗi.
Kana ji?
Wani shekara wannan abin ya faru?
Wannan 2024.
Wani wata?
Watan 4, 6 da shi.
Wannan 2025 muke, ba 2024 ba.
Eh, to wannan shekara da ya wuce 2024, na fahimta.
Ina ganin SAS ɗin ya kamata mu aje da shi. Saboda a can ne ma tushen abin zai ƙara ɗagowa. Duk waɗanda suke da hannu a ciki da rubutun da aka yi da ciyaman da Ibrahim duka a kamo su. Amma babu babban ɓarawo kamar Ibrahim. Eh, Ibrahim wa yake?
Ba san sunan baban shi ba.
Ka ji abin maganan, ka je ka zauna. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.